Shi yasa za a ganni da babur in sheƙa da gudu nan, kuma ba wahala nake ba. Karka in ka ji tausayi na haram ne, kai ne abin tausayi, baka da manufa. In ka ganni na sheƙa a guje, na shiga nan, na zame cikin kwatami, abin ya baka sha'awa, ina yi wa manufa ta aiki ne. Karka ji tausayi na. An ka ce Allah sarki mal Albani, oho, kai ne Allah sarki. Ina fata an gane. So ba abin tausayi ba ne kaka ce ina wahala. Wannan aikin shine aiki na yau. In ba wannan aikin, wallahi zan yi addu'a mutu, wallahi. Na haka ina rayuwa ne don wannan aikin. Kar ka zo min da labarin wani appointment a gwamnati. Na fi ka sanin inda yanzu zan yi cuwa-cuwa, Goodluck ya sa ni cikin ministocin shi, saboda PDP ne. So ka kwantar da hankalinka, kar ka ɗauka wai wannan aikin da nake adina ne. Na rantse da Allah, a wuri na duk duniya ba abin da ya fi min wannan. Saboda haka ba wani appointment da yake da girma a wurina. Kar ka ɗauka gobe a ce za a ba Albani ticket na gwamna, ka ji na ce ba na so, ka zo kana roƙona. Wannan matsayin shine aiki na ne. So ba ƙasƙanci ba ne, ba abin tausayi ba ne, ba rashin aikin yi ba ne. Wannan ɗin shine aikin. Shi yasa an tambaye ni yanzu sai in ce ba na aikin komai sai aikin makaranta. A makarantar nake ci, a makarantar nake sha, a makarantar nake komai. Ba na komai, jama'a. Safwa Technologies ma yanzu ba ta aiki.